An fara hasashen jita-jitar cewa Peter Obi da Goodluck Jonathan na shirin haɗewa don tunkarar Mai Girma Bola Tinubu a zaɓen 2027. Maganganun sun fara yawo ne bayan an ga Peter Obi tare da tsohon shugaban ƙasa a wasu wurare. Sai dai mai taimakawa Peter Obi kan harkokin yaɗa labarai Yunusa Tanko ya fito ya warware zare da abawa kan lamarin. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar LP a zaɓen 2023 Peter Obi ya yi magana kan jita-jitar cewa yana shirin yin haɗaka da Goodluck Jonathan a zaɓen 2027. Peter Obi ya ƙaryata jita-jitar cewa yana shirin yin haɗin gwiwa da tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan domin hamɓarar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a zaɓen 2027. Wannan bayanin ya fito ne daga bakin Dr. Yunusa Tanko, mai taimakawa Peter Obi kan harkokin yaɗa labarai, kuma shugaban ƙungiyar Obidient Movement Worldwide, a wata tattaunawa da ya yi da jaridar Punch. Wace alaƙa ke tsakanin Peter Obi da Jonathan? Yunusa Tanko ya ce duk da cewa Peter Obi da Jonathan suna da kyakkyawar alaƙa, ba su tattauna wani shiri na siyasa ko yarjejeniya game da 2027 ba. Maigidana da tsohon shugaban ƙasa suna da kyakkyawar fahimtar juna, don haka ganin suna ganawa ba yana nufin wani abu na siyasa ba. Ganawar ta kasance ne kawai don tattauna yadda za a inganta ƙasar nan. Babu wata yarjejeniya ko tattaunawa kan 2027, hatta lokacin da suka haɗu a Ghana, ni ma ina wurin, kuma babu maganar siyasa a ciki, a cewar Yunusa Tanko. Wannan bayani ya zo ne a daidai lokacin da ake kira ga jam'iyyun adawa su dunƙule waje guda domin fuskantar Shugaba Tinubu da APC a 2027. Magoya bayan Obi da Jonathan na muhawara. A shafukan sada zumunta, magoya bayan Peter Obi da Jonathan sun shiga muhawara mai zafi, inda wasu ke kira ɗaya daga cikinsu ya janye wa ɗayan don ƙarfafa haɗin kan adawa. Jonathan, wanda ya jagoranci Najeriya daga shekarar 2010 zuwa shekarar 2015, yanzu ya koma sahun jagororin da ke shiga tsakani a rikice-rikicen siyasa a Afirka da tallafawa dimokuraɗiyya. Peter Obi kuwa, wanda ya zo na uku a zaɓen 2023, ya ci gaba da ganawa da manyan jigajigan siyasa a faɗin ƙasar nan, matakin da ake ganin yunƙuri ne na neman samun goyon baya kan zaɓen 2027.